Duk lokacin da mutane suka yarda rayuwarsu ta ginu akan hukunce-hukunce na jahiliya, to wallahi ba za su taɓa nasara ba har abada. Har abada. Afa hukumar jahiliyyati yabghun?
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun, yanzu mutane hukuncin jahiliya Allah ya ce suke buƙata. A muku hukunci hukuncin jahiliya. Allah ya ce yanzu irin wannan hukuncin kuke buƙata. Wa man ahsanu min Allah hukman, Allah ya ce wa yafi Allah hukunci, hukunci mai kyau. Hukuncin da za a yi hukuncin shi ba shi da riba a cikin hukuncin. Wallahi malam, kullum ka dinga godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wato na farko in ka tuna Allah shine Ubangijinka, wannan abin farin ciki ne ko ba abin farin ciki ba? Malam, duk zartaswa da gudanarwa na rayuwarka a hannun Allah yake. Malam, inda an danka wani sashi na gudanar da rayuwarka ko da a hannun iyayenka ne, wallahi da ba haka kake ba. Balle wani wadda ba Allah ba. Allah sai ya riƙe komai a hannunsa. Yanzu muna da garuruwa, muna da ƙauyuka wadda tun da Najeriya take Najeriyan, ƙauyen ba su da wani abu da za su nuna gwamnati ta musu a cikin ƙauyen, amma suna rayuwa saboda Allah ke gudanar da rayuwar. Ba su san wuta ba, ba su san ruwa ba, ba su san asibiti ba, ba su san menene ba. Inda matsala na haihuwa ko wani abu zai taso, wani sai an ɗauki amalanke ko wani jaki ko wani abu a fito da mutum, amma suna rayuwa. In ba Allah ne mai gudanarwa ba, waɗannan mutane za su rayu? Ba za su rayu ba. Ba za su rayu ba. Ka ji daɗi, rayuwarka Allah ke gudanar da ita. Duk wani abun da ke tattare da maslahar rayuwarka sai Allah ya riƙe. Wato ka dubi jin kai irin na Allah. Duk abu in Allah ya samar da shi ya tsara wa bayi, sai ya riƙe abun a hannunsa. Ka san dai duk rashin lissafin ka, kasan ruwa ya fi fetur amfani. To Allah sai ya riƙe ruwan a hannunsa. Inda ruwa shi ma gidan mai ake zuwa a sha, da akwai wanda yake zaune a ƙasar nan? To amma duk da amfanin ruwa ya fi fetur, Allah sai ya sa kuma ruwan sai ya fi fetur ɗin arha. Duk amfanin da ruwa yake da shi, numfashi ya fi shi amfani. Oxygen ɗin Allah sai ya sake ta kawai, kowa ya sheƙa. Idan ruwa ne wata za a ce a anguwanku babu sai ka je wani gu. To idan iska ne shi ba zai yiwu a je wani gu a nemo ba. Allah sai ya sake shi ta yadda ba wadda zai iya tsare maka. Akwai mai ƙaunar ka irin Allah? Babu. To idan ka tuna Allah ne Ubangijinka, gwamna na kallo ya mutu ya barka, shugaban ƙasa na kallo ya mutu ya barka. Inda a hannunsu abin yake, akwai wadda mutum ɗaya ba sai ya kwashe shekarun mutum miliyan 1 a cikin ƙasa ba? To jin daɗinka da farin cikinka, Allah shine Ubangiji, alhamdulillah. Idan ka tuna ƙofar tuba tana gun Allah ne shi kaɗai, ba wadda za a ce sai ya sa hannu kafin a gafarta maka. Idan da majalisa ne, wani haka da gangan sai ka je neman gafaran ya tashi ya kawo wani motion. Haka ne ko ba haka ba? Malam, akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai. Aljanna a hannun Allah take, ba mai bayarwa ba mai hanawa sai shi. To yaya za a yi ka yarda da wani tsari har a ce wai ga tsarin addini, wai kana ganin akwai ƙauyanci a ciki? Babu, babu. Duk abin da musulunci ya zo da shi, za mu karanta ayoyin kuji, ka ji hukunce-hukunce irin na zalunci da babakere da aka yi a jahiliya. Allah da ya zo sai ya rusa duka, sai ya ce ga tsari na musulunci. Tsari na musulunci sai ya 'yantar da kowa, ya 'yantar da mace, ya 'yantar da yaro, ya 'yantar da dabbobi, ya 'yantar da kowa. Rayuwar kowa aka yi balance. Wallahi banda musulunci ba inda za ka samu wannan. Hatta wannan magana da ake ta yi a taimaki jama'a, ai mun karanta a hadisin Ja'far, ya ce masarki Najashi, ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya. Mutanen Makka suka yi kwamiti Suka turo a biyo musulmai da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Sarki Najashi ya riƙe su hannu bibbiyu, ya ba su masauki mai kyau. Sai aka shiryo waɗanda da su biyo su har Habasha su yi musu yarfel da munanan maganganu don su tunzura sarki Najashi ya kore su. Suka shirya cin hanci wa makusantan sarki Najashi cewa kawai idan an zo an gaya ma sarki abin da aka gaya mishi, sallami musulmin nan a koma da su Makka saboda a ci gaba da azabtar da su. Aka zo aka shirya duk abin da za a shirya. Sarki Najashi na fitowa fada aka ce mishi ga waɗansu mutane daga Makka, 'yan uwan waɗanda muke zaune da su ɗin nan wadda suka yi hijira zuwa gare mu, me ke tafe da ku? Suka faɗi duk abin da za su faɗa, sun zagi allolinmu, sun yi menene menene, suka yi ta faɗe-faɗe. Sarki Najashi ya ce to bari mu nemo su. Fadawan suka ce ranka ya daɗe, ai 'yan uwansu ne, a ba su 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 tafi da su kawai. Ya ce a a, ya ce inda haka ake da mulkin ya faɗi. Da gaske ne, duk dabaran ka dokto a duniya, in mutum biyu da su yi saɓani, duk basirarka, in dai za ka saurari bayanin ɗaya baka saurari ɗaya ba, wallahi sai ka yi kuskure, wallahi sai ka yi kuskure. In dai ɗaya zai ma bayani, ka kuma zargi wancan ko ka hukunta wancan da abin da wannan ya gaya ma, duk yadda ka yi wallahi sai kuskure ya shiga ciki. Shi yasa musulunci tsarin da ya ba mu, duk abin da mutum ya yi a bashi dama ya yi magana. Baka ga shaidan ba? Ai sujuda Allah ya ce mishi yayi, bai yi ba. Allah ai ya san dalilin da ya sa shaidan bai yi ba. Ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a koyar da mu sai da ya ba shaidan dama. Kala ya iblisu ma mana aka Allah ta kuna ma sajidin.
ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Sai ya ce
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Kala ya iblisu, Allah sai ya ce mishi ya iblis, kaji hadda ma ya iblis, malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me yasa baka yi sujuda tare da mala'iku da nace ku yi sujuda ba? An ba shi dama ko ba a ba shi ba? An ba shi dama. So ka daina cewa ai na san halin wane, wato ka gane karatun, ai shedan ya san iblis, ya san shi ko bai san shi ba? Kuma ya san dalilin da yasa bai yi sujudan ba, ya sani ko bai sani ba? Amma sai da ya ba shi dama. Malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me yasa baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba da nace ayi? Kala sai shaidan ya ce lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kai bazan yi ba ne, bazan yi sujuda ga wadda mutumin da ka halicce shi da bakar busasshiyar tabo ina kallo, bazan yi ba ne kawai, badan yi ba ne. Ya kawo dalilinsa ko bai kawo ba? Shikenan sai aka mai hukunci, Allah ya tsitsine mishi albarka. Amma an bashi dama ko ba a bashi ba? An bashi dama.